Husna Magana ɗaya kashi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta limshe ido jin muryar shi tace, "Alhamdulillah, mun same ku lafiya?" Ya murmushin gefen baki ce, "Kun sha hanya ko?" Ta yi shiru yana wasa da yatsunta. Tashi tsaye ya ɗago ta, yana kallon ƙwaya idonta. Fauziya kyakkyawa ce ajin farko, kasancewar ta farar fata. Jiya jikinta na rawa, sai kawai sakar mata murmushi. Gani ta ruga da gudu ta bar ɗakin, ya so saka ce, "Tsakanina da ku sai godiya babba." To a ɓangaren wasu da kamsashen kamshi ake taƙi zuwa su gaisa ma. Mama ta yi faɗan har ta gaji. Washe gari suka ɗau hanyar koma gida da kyautar da Kamal ya musu mai tsoka. Shi ma Abu Sufyan ya yi ƙoƙari, a tamfa ya ba kowace da kuɗi 2,000 biyu. Kamal na dawo daga rakiyar su, daman Sunday zai maida su ƙauye, ya dawo straight babu kowa a falon, tashin kamshin turare banda tashin kamshin turaren wuta. Limshe ido ya karasa ɗakin har yana tuntuɓe ya tarar da ita ta fito daga wanka ɗaure da towel, yana gaban madubi ya karasa ya rungume ta. Ta baya yana sakin ajiyar zuciya. Duk inda Husna ta so ƙwace kanta bai bata dama ba, sai ma sauke towel ɗin da ya ɗauke ta cak zuwa gado, nan ya shiga nuna mata zazzafan ƙauna. Tun tana noƙiya bata san lokacin da ta saki jiki ba, domin ya ƙara ƙwarewa a wannan fannin. Sun je da junansu daɗi. Husna ta jigata, amma ya ƙi barin da sai kwasar gara yake abin shi. Yunwa ya sa ya barta, ya jawo ta jikin shi yana mata magana a kunne. Ta ƙirƙire da dariya tana cewa, "Wallahi shayar da kake mu, yaushe na ce haka?" Ya ce, "A haf ke dai ki ce daɗi ya ɗibi, kin mance, kin mance kawai, ai ba za ki sani ba dama." Duka ta kai a ƙirji yana dariya. Ta ce, "Bari in sauka in yi mana girki." Ya ce, "Don't worry, I have ordered for food a restaurant ɗinki. Na musu transfer, ni ma ina son in yi patronizing wifi ɗina." Rungume shi tai ta kai mai kiss a goshi ta ce, "Thank you, yaya." Ya ce, "Yaya kuma ina laifin honey?" Ta turo baki ta ce, "A'a ni dai." Ai ko ya cafke bakin. Daga nan kuma aka sake koma wani round ɗin. Wannan kenan. Fauziya dai zille-zille take ta yi tana gudun Abu Sufyan, dan har ga Allah tsoro yake bata. Balle ya ce riga ta gan jikin shi. Lura da aka yi sa ya share ta, sai da dare je ɗakin ta lokacin bacci ya ɗauke ta. A daren ta gane shayarwa domin yi kamar ya samu to sai dai fa ya tarare ta har goya ta yi tana ta kuka har ta saki jiki da shi, tana jin daɗin kulawar shi. Tun daga wannan ranar ma'auratan nan biyu suka shimfiɗa rayuwa mai cike da daɗi da sanin kiman junansu. Ita kanta Husna ta yarda Kamal is a chill man, in ba aiki ba baya zuwa ko ina. Ko girki take suna kicin tare, yana taya ta lokaci zuwa lokaci yana waya da Safiya. Wata Safiya 7 a gidan Imran ta haihu premature babynta mace. Allah mai inda ya so, ashe nata rabon a gidan Imran yake. Husna ta yi farin ciki sosai suka dawo Naija. Aka yi suna, Husna ta yi bajinta ita da mijinta. Sun ma baby kaya, ga Yusufa ya girma. Da ko ya zo gida kamar ya haɗiye shi. Daman ga Husna ita ma da tsohon ciki ita da Fauziya. Sosai Abu Sufyan ke kula da Fauziya, motsi kaɗan ya ce yaya cikin ne, har zuwa shi take yi. Zaune suke suna hira, ƙafafuwanta na jikin shi yana mammatsa mata su, tace, "Baby, please zaka bari in je din?" Ya mata kiss a goshi ce, "No, sai dai mu je tare. Ai ke ma kin san kafa na kafarki." Tace, "To babu damuwa, gobe Safiya ta ce za ta koma. In mun tafi airport daga nan zan biya gidan anti. Anti Nabila ta ce sun shigo Abuja." Ya ce, "Allah ya kai mu, amma sai mun je mun yi wa Abba shopping tukunna. Na mance, Peace ta ce za ta zo ta kawo miki book ki duba." Ta ce, "Ita dai bata gajiya, na yarda da ita. Inda take kula min da kasuwanci na ba kowa zai iya ba." Ya ce, "Haka ne, tana ƙoƙari." A hankali Kamal ya fara tara dukiya domin yanzu ya daina kashe su ta hanyar banza. Tattalin kayan sa yake tare da taimakon yan uwa. Tare wasu da wata 10 wasu ta haihuwa shekari Fauziya ta haihu. A sabon gidan da Kamal ya siya aka yi suna da suna na ban mamaki. Washe gari kuma aka yi na Fauziya. Ita Ummi ta haihu ɗaya koma tun sati 2 da suka wuce. Bayan shekara 2 suna ta samu kwanciyar hankali, suna zaman su lafiya da mijinta da kyautatawa juna, sai dai an ce zo mu zauna zo mu saba ne. Sukan samu saɓani kamar kowane ma'aurata, amma Kamal baya bari abin ya nisa, yake gyarawa. Ga ƴarsu Humaira ta yi wayo, Husna na da sabon ciki. Wannan kenan. Shigowa yana cewa, "Humaira, Daddy is back." Husna ta fito daga kicin riƙe da towel tana goge hannun ta ce, "Baby, ba za ka daina ce mata Humaira ba, na faɗa maka ma'anan sunan karamar jaka yake nufi. Wasu malamai cewa suka yi bakar jaka. Wallahi da kunne na ji wa'azin a Sunna TV. A shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake Humura, wato ke jan matan can, shine mutane suka maida shi Humaira. Ka daina please." Ya kissing ɗinta a lips ya ce, "I forgot the ina take?" Ta ce, "Ai Uncle Sufyan ya zo ya tafi da ita weekend." Murmushi ya ce, "Ki ce yau akwai honeymoon." Hararar shi ta koma.
Ta koma kicin idan ta san halin shi yanzu sai ya hana ta karasa girkin. Binta yayi kashe gas ɗin ya ɗauke ta sai bedroom, nan kuma komai yawa kana. Wannan kenan. Sumayya dama korarta Kamal ta kwashi kayanta da yaranta ta bar gidan. Tana koma gidanta ta tarar wani sugar boy ɗinta ya sayar da gidan, dama shi ta bari a gidan, ashe ya gan takardun ya sayar ya bar ƙasar. Kuka sosai ta fashe ta kira samarinta da su zo su ganta. Daga sun zo sun ganta da wawulo sai su gudu. A cikin ƙanƙanin lokaci rayuwa ta mata zafi, ta sayar da motar ta, ashe dama ba abin da ta ajiye, in ta samu kuɗi kashewa sugar boy tsinta take yi. Ƙarshe ma gidan haya da ta kama ya gagare ta biya, aka kore ta. Ta koma gidan iyayenta, su ma suka kore ta, dama sun daɗe da fita daga lamarinta. Wannan kenan. Direban yake yana cewa, "Baby, ki haƙuri, ba daɗewa za mu ba. Ke ma kin san auren soja sai sojiya. Ki daure, ni ma zan yi missing ɗinki insha Allah, kafin ki haihu na dawo. Anisa za ta zo gobe ta taya ki zama insha Allah, ki taya mu da addu'a mu dawo lafiya." Ta goge hawayen ta ce, "Allah ya tsare, yanzu ne kaɗai zan yi ta kwana." Ya ce, "Kar ki damu, za mu dawo da wuri." Hango rake ta a traffic ta ce za ta sha. Ya kira mai raken, sai ga wata mata ta zo da gudu da tray ɗin pure water, ta ce, "Alhaji, na nawa zan baka? Don Allah ka siya, yara na yunwa suke ji, ga su can." Husna ta kalle ta da wawulanta ta ce, "Sumayya?" Ita ma kallon ta a lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi. Sumayya ta ce, "Ki yafe ni Husna, ina ganin haƙƙinki ne ke bi na. Ku yafe min don Allah." Husna ta ce, "Na yafe miki." Tana ƙoƙarin kama hannu Husna, Kamal ya bige mata hannun, ya watsa mata kuɗi masu yawa, ya ja motar shi ya bar wajen. Ko raken bai siya ba. Sumayya ta bi su da kallo tana kuka tana da na sani. Husna za ta yi magana ya ɗaure fuska ya ce, "Ba na son ƙara jin magana ta har abada." Shiru ta tana mamakin duniya ba komai ba ne ba. Suna kaiwa gida ya dame ta da fitinan shi, wai ta sallame shi. Nan kuma ta kai shi duniya mai duniyar daɗi. Sai dai mu ce Allah ya ƙara danƙon ƙauna, ya sa mu dace, ya ba mu haƙuri da zama da mazajen mu. Dama an ce mahaƙurci mawadaci, da fatan za mu yi amfani da darasin da ke ciki mu yi watsi da mara amfani. To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Da fatan kun ji daɗin shi, kuma muna fatan ya ilmantar da ku, ya nishaɗantar da ku. Sai mun haɗa wani sabon littafin insha Allahu. Bisalam.